Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Binta ta shiga yi da kallon mamaki ganin wai har ta koma bacci. Ya Allah, wai sista, me ke damin ki ne haka? Fatima ta faɗa tana dan bubbuga kafaɗa Aira, babu alamun ma za ta farka. Dafe kai Fatima ta yi, to ni yanzu ya kike so na yi da ke? Ni ma kaina baccin nake ji. Ita kaɗai ta yi ta surutunta dan Aira bata ma san tana yi ba, baccinta kawai take kwasa. Shazim lokacin da suka shiga faɗin Ummi akan dining suka same su har da su Ummi da Daɗi. Bakin su ɗauke da sallama suka ƙarasa cikin falon, kusan a tare suka amsa masa sallamar. Daɗi da Ummi har haɗa baki suke wurin faɗin ina su Fatima. Sai a lokacin ma suka lura da cewa ba su biyo su ba. Da sauri Nurai zai tashi ya nufi ƙofar fita, hango Fatima yayi tsaye a bakin mota, da sauri ya ƙarasa wurinta. Murmushi ta sakar mishi tana faɗin, ya Nur, har ka biyo mu, ina ita Aira? Shine kawai abin da ya ce ba tare da ya bata amsar tambayar ta ba. Da hannu ta nuna mishi cikin motar, tana matsawa gefe ta bashi wuri. Cikin motar ya leƙa, ganin ta ta jingina da seat tana bacci ne yasa shi ce mata, Fatima, lafiya take bacci? Wallahi ni ma ban sani ba, tun jiya take wannan baccin. Sake leƙawa yayi cikin motar, a hankali ya shiga kiran sunanta, amma ko ke zo bata yi ba, sai ma sake jan numfashi da ta yi alama ba ƙaramin daɗin baccin take ji ba. Gaba ɗaya ya zura hannun shi da nufin ɗaukar ta. Gyaran murya ya ji daga bayan shi, da sauri ya ɗago, juyowa yayi yana kallon Shazim da ke tsaye bayan shi ya harɗe hannuwa a ƙirji, fuskar shi a ɗaure babu annuri. Wata 'yar iskar harara ya buga ma Nurais. Da sauri Nurais ya dukar da kanshi yana faɗin, ta ki tashi ne yaya, shine zaka ɗauke ta ko? Shazim ya faɗa yana wurga mishi harara. Girgiza mishi kai Nurais yayi ba tare da ya ce komai ba, matsawa yayi daga bakin ƙofar motar. Tsaki Shazim yayi yana nufar inda Aira take, hannu biyu ya sa shi ya ɗauke ta a kafaɗar shi ya saba ta, ko kallon inda su Nurais ke beyi ba ya nufi cikin gida da ita. Da kallo kawai suka bi shi. Fatima sai ɓoyewa take bayan Nurais saboda dariyar da ke tsunkulinta ganin yadda Nurais ɗin yayi kicin kicin da fuska. Takaici ne ya ishi Nurais, ya rasa dalilin da ya sa Shazim yake mishi haka. Shi ya hana ya ɗauke ta, amma shi gashi nan ya sa hannu ya ɗauke ta. Me hakan yake nufi wai? Ya cika mishi shiga hanci da kudindine. Ya Nur, Fatima ta kira sunan shi, banza yayi da ita kamar ba da shi take magana ba. Dariya kamar za ta kashe ta ta sake cewa, ya Nur, magana fa nake, kayi shiru. Cike da masifa ya ce, dalla karki dame ni. Fashewa ta yi da wata dariya a harzuƙe Nurai zai yi kanta, ganin haka ne yasa ta kwasa da gudu. Bayan ta yabi yana huci da faɗin, zan kama ki ne yarinya, za ki yi min bayani dalla dalla, zan ji idan ni abokin wasan ki ne. Shazim yana shiga falo ɗauke da Aira, da sauri su Daɗi suka yo kan shi suna tambayar lafiya. Bedroom ya nufa da Aira ba tare da ya ba su amsar tambayar da suke mishi ba. Bin bayan shi Daɗi da Anti Juwairiya suka yi har bedroom ɗin. Su Safa na zaune suka ga ya shigo da Aira, da wani mugun sauri suka tashi suna bin shi da kallo. Kan ɗaya daga cikin gadajen ya kwantar da ita har da ja mata blanket. Kallon su Sa'ada da ke tsaye yayi, tun kafin ya ce wani abu suka gane me yake nufi. Kama hanyar fita suka yi daga bedroom ɗin, banda baby da ke bin shi da wani shu'umin kallo tana sakar mishi murmushi. Ke fa me kike jira? Anti Juwairiya ta faɗa ganin baby a zaune ba ta da niyyar tashi. An turo baki tai tana miƙewa ta bi bayan su Sa'ada. Abdulkadir, me ya samu Hassanar ne? Dadi ta faɗa tana kallon Aira, ba ta jin daɗi ne shine kawai amsar da ya bata. Kama hanya yayi zai fice, da sauri Daɗi ta sha gaban shi. Ya zaka tafi baka faɗa min me ke damunta ba, kuma baka sanar da mu inda kuka kwana ba? Kamo hannun Daɗi yayi cikin nashi cikin kasalalliyar murya da ke nuna gajiyar da kuma baccin da yake ji ya ce, matan nan kin cika rigima da yawa fa, kin dai san ba zan cutar da su ba. Ɗaure fuska Daɗi tai tana faɗin, kai ni fa ba wasa nake da kai ba, faɗa min ina kuka kwana, hankali na duk ya biya tashi. Anti Juwairiya dai na jin su bata ce komai ba, sai ma zuwa ta yi bakin gadon da Aira ke kwance ta zauna. Muna gida wurin Ammi. Jinjina kai Daɗi ta can kuma ta ce, to ita wannan me ke damunta? Mura, ya bata amsa kai tsaye. Kai Abdulkadir, wace irin mara ce wannan da ba za ta iya taka kafafunta ba har sai ka ɗauko ta? Dafe kai Shazim yana faɗin, ya Allah, gaskiya kyanki aikin jarida, matan nan kin cika tambaya. Harara Daɗi ta watsa mishi tana faɗin, yaushe ba zan cika tambaya ba, ƙatan Allah ta'ala ya fitar min da zaratan jikoki har guda biyu su kwana a waje na ƙi jin ba'asi. Ɗaure fuska Shazim yayi yana kallon Daɗi. Dariya ce ta ciyo Anti Juwairiya jin abin da Daɗi ta ce wai ƙatan Allah ta'ala. Kai duk abin da za ka yi ka daɗe ba ka yi ba, amma fa sai ka faɗa min inda ka kwana da su. In kuma ba za ka faɗa ba, na ma lura kallon mara gaskiya ma kike min, ya faɗa fuskar shi a ɗaure. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Ummi ce tare da Mami da Anti Rabi, bakin su ɗauke da sallama suka shigo. Amsa musu sallamar suka yi, Daɗi na faɗin, yawwa, gara da Allah ya Kawo ku. Ciki suka ƙaraso, Ummi na faɗin, "To Allah dai ya sa lafiya." "Ina fa lafiya ni da wannan ɗan rainin hankalin mana? Nayi nayi ya faɗa min inda suka kwana amma yaƙi." Murmushi Ummi tai tana faɗin, "Karki damu, malam ya faɗa min inda suka kwana." Juyawa Shazim ya nufi ƙofar fita yana faɗin, "Sace su na yi idan baki sani ba, 'yar jarida." Harara da ta wurga mishi tana faɗin, "Da baka faɗa da bakinka ba, ɗan wulaƙanci." Murmushi kawai su Ummi suka yi. Shazim yana fita daga bedroom ɗin falo ya koma wurin Majid, samun shi yayi da su Sa'ada suna hira. Sa'ada ma na mishi complain kan kwana 2 bai zo gidan ba. Nures na daga gefe sai ɓata rai yake. Shazim ya ɗan jima tsaye yana kallon su kafin ya ƙaraso ciki ya ce ma Majid ya tashi su je part ɗin malam. Tashi Majid ya yi bayan shi har part ɗin malam. Suna barin falon Nures ya tashi ya nufi bedroom ɗin su Aira. Da kallo Aima ta bi shi har sai da ya ɓace maganinta kafin ta kalli Fatima tana faɗin, "Sister, wai ina suka kai ku?" "Ni ma ban sani ba, na dai farka kawai na ganni tare da siya Shazim, amma babu abin da suka yi muku ko?" "Eh, babu abin da suka yi mana, amma Aira fa na ga kamar ba ta da lafiya." "Wallahi sister, ni ma ban sani ba, kawai dai na farka na ganta tana ta wannan baccin, ban san me ya same ta ba." Jinjina kai kawai Aima ta yi, daga nan bata sake cewa komai ba. Shazim lokacin da suka isa part ɗin malam shi kaɗai suka samu a falo zaune kan kafet yana duba wani littafi na addini. Bakin su ɗauke da sallama suka ƙarasa cikin falon. Dago da fuska malam yayi, fuskar shi ɗauke da fara'a ya amsa musu sallama. Wuri suka samu kusa da shi suka zauna. Gaishe da shi suka shiga yana amsa musu cikin kulawa. "Ina su Fatima?" Malam ya tambaya. "Fatima tana falon Ummi." Jinjina kai malami sannan ya ce, "Hassana fa, ya jikin nata?" "Da sauƙi, sai dai har yanzu bacci take, amma zuwa anjima insha Allah za ta dawo daidai. Allah ya bata lafiya." Da amin suka amsa. "Yanzu ya kamata ka koma wurin Aisha, kar ta yi tunanin wani abu. Na san ma yanzu duk inda take hankalinta a tashe yake." "Eh, yanzu can zan je, ta ma kira ni a waya da safen nan. Wai yarinyar da ke wurinta ce ta ɓace tun jiya ta fita, sai kiran wayar ta take bata yi picking ba, kuma ta kira wacce za ta je wurin nata ba ta samun ta." Jinjina kai kawai malami ba tare da ya ce komai ba. Tashi suka yi, sallama suka yi mishi. "Abdulmajid, Allah ya huce gajiya, ka gaishe min da mahaifiyarku," malam ya faɗa. "Za ta ji insha Allah malam, sai an jima." Har sun kama hanyar fita malam ya dakatar da Shazim da faɗin, "Abdulkadir, kafin kuce ka shiga ka gaishe da su Mustapha, sannan idan ka je gidan ka dawo zuwa anjima, ina son ganin ka." "Insha Allah, masha Allah, ka gaishe min da Aisha." "Za ta ji insha Allah, sai na dawo." Ficewa suka yi daga part ɗin. Part ɗin da su Uncle Mustapha suke suka nufa, gaishe da su suka yi, sun ɗan jima kafin suka fice zuwa parking lot. Majid motar shi ya nufa bayan sun yi sallama da Shazim. Shazim har ya nufi motar shi zai shiga sai ya ga wata mota ta kunno kai cikin gidan. Dan dakatawa ya da shiga motar har motar ta shigo ta nufi parking lot ɗin. Parking motar ta yi bayan mamallakin motar ya gama daidaita parking. Buɗe front seat aka yi, Musin ne ya fito cikin shigar jeans da t-shirt black color, sai pickup white color da black ɗin glass. Bayan ɗaya side ɗin aka buɗe, yaron Uncle Musa ne ya fito cikin shigar short iya gwiwa da t-shirt, shi ma pickup ce a kansa da baƙin glass. Cike da mamaki Shazim ke bin su da kallo. Ta gaban shi suka zo suka wuce ba tare da sun lura da shi ba. Har za su gitta Musin ya hango shi ta wutsiyar ido, gaban shi ne yayi mummunan faɗuwa. Da sauri ya zame gilas ɗin da ke fuskar shi da pickup ɗin. Dan tabo yaron Uncle Musa yana faɗin, "Aryan, wai daman siya Shazim ne 'yan uwanku?" Ya faɗa yana nuna mishi Shazim ɗin da ido. Dan kallon inda yake nuna mishi yayi, shi sai yanzu ma ya lura da Shazim ɗin. "Wai daman sunan shi Shazim?" Aryan ya faɗa da alamun mamaki. "Okay, da baka ma san sunan shi ba kenan. To ai shine brother ɗin Nures da nake baka labarin wanda aka yi mishi baiko da babe ɗinka." Da wani mugun sauri Aryan ya zare gilas ɗin fuskar shi. "Ka tabbata wannan shine cousin ɗin Fina?" "I'm sure." "Wai dama baka san wadda za ta aura ba ne?" "Ban sani ba, amma mu karasa gare shi." "Okay," Muhsin ya ce. Nufar Shazim ɗin suka yi cikin ladabi da biyayya, suka gaishe da shi kamar mutanen ƙwarai. Amsa musu yayi babu yabo babu fallasa, ya nufi motar shi ya shige, a tare shi da Majid suka bar gidan. Da kallo Aryan ya bi motar Shazim ɗin har ya fice. Mai da duban shi yayi ga Muhsin ya ce, "Ko ya san abin da ke tsakanina da ita ne? Naga ya wani cin magani lokacin da muke gaishe da shi." Girgiza mishi kai kawai Muhsin yayi. "Ban tunanin haka, dan a iya sani na sidar ɗin Fina ke son ya aure ta, shi ba son ta yake ba. Akwai wata ƙanwar abokin shi da ke zaune a gidan su Nurez, ya ce min ita yake so. Ka gansu da zuwanka, wasu twins. Nurez ya ce min ɗayar budurwar ya Shazim ce, ɗaya kuma budurwar shi." "Wai kana nufin 'ya'yan Uncle Muhammad? Ban san sunan daɗin su ba, amma dai suna nan wasu twins. Okay, na gane su, 'ya'yan Uncle Muhammad ne dama. Wannan ai su ne daidai da Fina, kwata-kwata bata dace da shi ba, da irin mu ta dace." Ya ƙarashe magana cike da shiƙiyanci. Dariya Musin ya kwashe da ita yana faɗin, "Ni na ma manta ka ce min an sace ta jiya a hotel ɗin da kuka kwana, an ganta kuwa?" "Ina zan sani, na dai kira wayarta ba ta picking ba." "Gaskiya Aryan baka da mutunci, yanzu a sace Fina.
Amma ko a jikinka ko dai ka fasa auren nata ne ban sani ba. To me zan yi? Kar ka manta nan Lagos ne, ban da daɗin ka, wa daɗi na da dadinta gare su bare ya sa abinci ko mishi ita. Shazim din ma tun da na ji ka ce ba son ta yake ba, na san ma ba zai taɓa yin wani abu ba kan bacewarta. Haka ne, ko jiya na ji dad na waya kan batanta, na ma yi tunanin an ganta ne. Ina fa Aryan ya faɗa. Jinjina kai Muhsin yayi yana faɗin dole na kira Lukman na ji me ke tafiya. Ni na ma manta ɗazu ya kira ni ina bacci, Aryan ya faɗa yayin da suka ƙaraso bakin part ɗin da su daɗin shi suka sauka. Barin firar suka yi ciki suka shiga, bakin su ɗauke da sallama. Ba su samu kowa a falon ba, hakan yasa suka nufi bedroom ɗin da aka ware ma Aryan ɗin. Shazim a gaje ya ƙarasa gida, yana isa motar shi a kamfani ya barta ba tare da ya ko kashe ta, sai dai Iliya ya kashe mishi ita, ya ɗauko mishi briefcase ɗin ya bi shi da shi ciki. A zaune ya hango Ammi kan sofa ta buga uban tagumi, ga waya a gefenta, duk bayan sakan sai ta duba ta. Daga jiya zuwa yau har ta faɗa. Wani irin tausayin Ammi ne ya rufe shi, ya rasa ya zai yi da ita. Ta ɗauki damuwar Fina ta ɗora a kanta. A hankali ya ƙarasa inda take zaune, har ya zauna kusa da ita bata sani ba. Hannun shi yasa ya janye mata tagumin da ta yi. Amina, me yasa kike sa damuwa a ranki? Na faɗa miki za ta dawo da kanta. Ajiyar zuciya Ammi ta suke fama saboda Fina ba ne. Ta kira ni ta sanar da ni cewa a gidan Falmata ta kwana. Matsala wayarta ta samu ne, shi yasa na ta kira bata fikin ba. Yadda kai Shazim yayi, dama na ce miki ba bata ta yi ba. Hannu ta sa ta shafa fuskar Shazim din, sannu da aiki, ai da ka faɗa min zaka kwana da na sa Iliya ya kai maka abinci. Yauwa Amina, karki damu, ba da yunwa na kwana ba. A ina ka ci abinci? Mama ta aika mana da shi, da yake tare da Majid muka kwana. Oke, amma na san kana jin bacci dan na ga sai limshe idanu kake. Wallahi kuwa Ammi, har kaina ciwo yake, tashi ka je ka kwanta ka huta. To, ya ce yana miƙewa. Har ya juya zai wuce, Ammi ta yi saurin jawo hannun shi cikin marairaice fuska kamar za ta fashe da kuka. Ta ce har yanzu su Fatima ba za su dawo ba? Yanayin yadda ta yi magana ne yasa Shazim ya ji duk babu daɗi. Wani tausayinta ne ya rufe shi, ya rasa gane me ke damun Ammi. Ta yi ladamar abin da ta yi ma Fatima, amma har yanzu ta ƙi haƙura da son Fatima ta auri Lukman. Komawa yayi ya zauna. Amina, ban san ya zan yi da Ummi ba, ita ta hana ta dawo, ta ce har sai ran da kika janye magana aurenta da Lukman. Shazim, me yasa kun ki ku fahimce ni? Me illar Lukman dan ya aure ta? Ammi, akwai illa babba. Lukman baya jin magana, ba shi da wani aiki sai shaye-shaye da bin mata. Ƴaƴan mutane da ya lalata shi kanshi bai san adadin su ba. Kuma Ammi, kin san hukuncin da Allah ya tanadar ma masu aikata zina tun a duniya. Ammi, ke uwa ce, ba za ki so ganin rayuwar ƴarki cikin garari ba, haka jikokinki ba za ki so ganin rayuwarsu ta lalace ba. Dan Allah Ammi, kar ki sa rayuwar Fatima cikin wani hali. Hawaye ne suka shigo gangaro mata, da sauri ya sa hannu yana share mata. Subhanallah Ammi, kuka? Dan Allah ki daina zubar da hawayenki. Idan maganar da na yi ce ta sa ki kuka, dan Allah ki yi haƙuri, ba na yi ne dan na ɓata miki rai ba. Lallashin ta ya shiga yi, duk a tunanin shi maganar da yayi ce ta saka ta kuka. Cikin shekar kuka ta ce Shazim, wani munafikin ne ya ce maka Lukman mazinaci ne? Yanzu da bakinka kake faɗin wannan kalmar kan ɗan uwanka saboda wani bare? Tunda Ammi ta fara magana Shazim ya zuba mata ido yana kallanta, ya ma rasa me zai ce. Ka bani mamaki, ban yi tunanin tsanar da kai mishi ta kai haka ba. Allah ya baki haƙuri, shine kawai abin da ya ce. Ya tashi ya bata wuri. Part ɗin shi ya nufa yana mai mamakin abin da ke damun Ammi, kullum abin ta ƙara gaba yake. A zaune Jiniyo yake a falon Momi sai zuba mata shagwaba yake, shi dole yau yake son a kai lefen shi. Jiniyo, wai me yasa ka cika rigima ne? Da yau da gobe duk ba ɗaya ba ne. Momi, ni dai na fi son a kai yau kawai a huta. To ba za a kai yau ɗin ba, wallahi ka fita daga idona kan na haɗa ka da kawunka. Bata fuska yana faɗin haba Momi, ke ma halin ya Khalid ɗin zaki ɗauka, me laifin dan na ce a kai yau? Banza Momi ta yi da shi ba tare da ta ce komai ba. Momi, kin yi shiru baki ce komai ba. Ko kallon inda yake bata yi ba, bare ma ya sa ran za ta tanka mishi. Haka ya ƙaraci maganar shi har dai yayi shiru, bai sake cewa komai ba. Daga baya ma tashi yayi ya bar falon da kallo kawai Momi ta bi shi tana girgiza kai. Rigimamman banza kawai, ko kunya ta baya ji. Gara ma a zo a yi auren ko na huta da rashin kunyar ka. Yarinya ta na san za ta yi fama da Kabir, sai dai Allah ya shirya. Momi ta faɗa tana sakin murmushi. Su Anti Safina ne suka fito daga bedroom ɗin Momi. Dariya Anti Azima ta tana faɗin wallahi Momi, ban taɓa ganin mara kunya ba irin Jiniyo. Ai gara da kika faɗa mishi ba yau za a kai ba, dan duk bi zai yi addabi mutane. Ashe kuna ji na da shi, shi kwata-kwata bai san meye kunya ba a rayuwar shi. Momi, ai Jiniyo sai Allah. Ni yarinyar nan ma tausayi take bani, irin ƴar shagwaban nan da ake ma miji ba halin da yi wa miji shagwaba. Zai bari ne ai su dai fara aje ƴaƴa, ai dole ya bari ko dan kar su raina shi. Ai wallahi Momi, bana tunanin Junior.
Ko ƴaƴa ya aje zai bar wannan shagwabar. Kar Allah ya sa ya bari sun raina shi kuwa. Ai ku zo ku wuce, kar ya sake dawowa ya same ku. Ina gaishe da su Hajiya Mardiya. Momi ta faɗa. Za su ji insha Allah. Sallama suka yi mata suka fice zuwa gidan ankul ɗinsu. Daga can gidan za a tafi kai lefen. Malam a zaune yake kan kafet a fat ɗin shi, waya ce kare a kunnen, da alama waya yake. Jinjina kai yayi can ya ce, ga mu nan zuwa yanzu ba jimawa insha Allah. Shazim kawai nake jira ya shigo. Bana iya jin me na cikin wayar ke faɗa. Na dai ga malam ɗin yana jinjina kai. Shikenan, fata na dai Allah ya sa lafiya wannan neman da kake min ni da Abdulkadir cikin gaggawa. Ɗan shiru yayi can ya ce, insha Allah yanzu zaka gan mu, idan ma bai shigo ba ni da kaina zan biya har gidan dan na taho tare da shi. Sallama suka yi shi da wanda suke wayar. Ajiye wayar yayi gefen shi. Allah dai ya sa wannan neman da kake min alkhairi ne. Tashi yayi ya nufi bedroom ɗin shi. Bayan kamar 10 minutes sai gashi ya fito ya canja kayan jikin shi. Wayar shi da ya bari kan kafet ya ɗauka. Fita yayi daga falo ya nufi fat ɗin Ummi. Su Fatima ya samu a falo. Da sauri Fatima ta nufe shi. La malam, ashe kana gida, ta faɗa tana hugging ɗinsa. Shafa kanta malam yayi yana murmushi ya ce, amarya, tun da kin manta da ni ba dole ki ce ina gida ba. Jiya duk kun tada mutane hankali, shine da kika dawo ko ki leƙo ki ga a wani hali nake ko. Allah sarki malam, ban manta da kai ba, na yi tunanin baka gida ne. Banda abinki ina zan je ni da ba mai aiki ko kasuwanci ba. Murmushi ta yi, to ayi min afuwa wannan dai kam. Hassana tana ina? Tana ɗakin mu, har yanzu bacci take. Jinjina kai malam yayi. Ta tashi ta yi sallah ko? Mun yi mun yi da ita ta tashi amma bata tashi ba. Ai ba za ku bar ta ba tunda baccin ba mai karewa ba ne. Ta ya za mu tashe ta? Ku sake tashin ta, idan bata tashi ba ku faɗa ma Juwairiya. Bari kawai na faɗa mata. To shikenan, ni sai na dawo, malam ya faɗa yana nufar hanyar fita. A dawo lafiya suka yi mishi. Parking space ya nufa, yana zuwa ya samu direban shi na jiran shi har ya fito da mota. Fitowa ya buɗe mishi back seat, yana ƙarasowa ya shiga, mai da ƙofar direban yayi ya rufe, ya koma mazaunin shi. Ki yayi ma motar suka bar gidan. Sai da suka hau titi tukun malam ya sanar da direban inda zai kai shi. Nambar Shazim malam ya shiga kira, tana ringing amma baya picking. Tafiya suka yi mai ɗan nisa ba laifi, a bakin gate ɗin gidan Ammi suka yi parking. Malam sake kiran layin Shazim yayi amma still tana ringing baya picking. Hon malam ya ce direban yayi. Mai gadi ne ya buɗe musu ciki ya shiga da motar. A nan compound malam ya ce ya parking. Daidaita parking yayi ya fito. Fitowa yayi yana nufin entrance ɗin gidan. Direban ya koma cikin mota. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga main parlour. Tsit falon yake kamar babu kowa a gidan. Wuri ya samu kan sofa ya zauna, wayar shi ya ciro yayi dialing number Ammi. Bugu ɗaya ta picking. Sallama ta yi mishi cikin sanyayyen murya. Amsa mata malam yayi cikin kulawa kafin ya ce ta fito yana falo. Mamaki ne sosai ya kama Ammi, malam a gidan ba sanarwa. Tunawa da ta yi ya ce zai dawo mata da su Fatima ne yasa ta fito da sauri, fuskar ta ɗauke da fara'a. Sai da ta fito ta ga akasin haka. Ɗagowa malam yayi yana kallon ta. Karasowa ta yi cikin falon, a ƙasa ta zauna kan kafet. Gaishe da shi ta yi cikin kulawa, ya amsa mata. Baba, yau kai ne a gidan ba sanarwa? Murmushi malam ya san ba zai wuce akan su Fatima ta faɗi hakan ba. Abdulkadir ne ya sa ni shigowa, na kira wayar shi bai ɗauka ba. Ina fatan yana gidan. Yana ciki, bacci yake ne, Ammi ta faɗa. Jinjina kai malam yayi yana faɗin, masha Allah, ta so min shi. To, Ammi ta ce haɗi da tashi ta nufi sama part ɗin Shazim. Bayan kamar minti 3 sai ga ta ta sauko wurin zamanta ta koma ta zauna. Baba, gashi nan fitowa. Jinjina kai malam yayi, shiru ne ya gifta a falon kamar ba kowa. Katse shirin malam yayi ta hanyar cewa, ba kowa ne gidan? Naga sai ke kaɗai. Yanayin fuskar Ammi ne ya sauya. Malam ya taɓo mata inda ke mata ƙaiƙai. Kamar za ta yi kuka ta ce, ni kaɗai ce gidan sai Shazim. Fina tun da ta tafi gidan Falmata bata dawo ba. Gashi su Fatima sun ki dawowa. Murmushi malam yayi, Aisha, ai duk laifinki ne. Gidanki ya cika da al'umma kuma zaune cikin farin ciki, amma kika tsiro da wani hali wanda ya sa gaba ɗaya suka guje ki. Kuma na ce ki dawo da ƴar uwarki Juwairiya amma kin ki. Baba, Juwairiya zamanta a gidan nan bai da wani amfani saboda me? Ba ta son Fina, kullum ba ta da wani buri bayan ta musguna mata. Shikenan ai sai ki ta zama ke kaɗai dan Fatima ba za ta dawo ba. Haka ma Nuruddin. Baba, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ce za ka yi fushi da ni kamar Ummi. Ai dole ne na yi fushi da ke Aisha. Na baki lokaci akan ki canja wannan ɗabi'ar da kika tsira, ki zauna da Fatima ki fahimce ta, ki yi bincike don gano ainihin gaskiyar maganar da yarinyar nan ta faɗa miki, amma baki yi ko ɗaya ba. Don haka kar ki sa ran Fatima za ta dawo ba tare da kin janye ƙudurinki na son raba ta da Abdullahi ba. Baba, kai ma kana goyon bayan Shazim kenan? Ba bayan shi nake bi ba, ina bin bayan gaskiya ne. Idan kin janye ƙudurinki to, idan kuma baki janye ba zan baki mamaki. Dan Allah baba ka fahimce ni, wallahi ba na son Abdullah ya auri Fatima, na fi son ta auri Lukman. To ai kenan, ni kin ga tafiyata. Malam ya faɗa yana miƙewa saboda hango Shazim da yayi yana saukowa. Hakuri ta shiga bashi amma ko kallon inda take bai yi ba, ya nufi ƙofar fita ya fice. Shazim duk bai ji daɗi ba don duk kusan maganar da suka tattauna ya ji. Gaban Ammi ya zo cikin muryar lallashi ya ce, Ammi, ki kwantar da hankalinki, malam ba zai taɓa fushi da ke ba. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi. Sai mun dawo, ya faɗa yana bin bayan malam. A dawo lafiya, Ammi ta yi mishi. Yana fita ya samu malam har ya shige mota, shi kawai suke jira. Yana isowa other side ya buɗe kusa da malam ya shiga. Ki direban Ya yi ma motar suka fice daga gidan. Wa ya ce maka bana iya fushi da Aisha? Iye, malam ya faɗa yana dungure ma Shazim kai. Shafa kan Shazim yayi ya ce, saboda na san tsananin ƙaunar da kake mata. Tsananin ƙauna ta kwarana ba ta hana ka hukunta mutum idan yayi laifi, haka ne. Amma Amina ai ba laifi ta yi ba. Wa ya ce maka? Idan kuma so kuke na yi shiru to zan yi, amma ka san sai ka fi kowa shan wahala. Dan Fatima na riga da na nema mata mafita kafin ka fara nema mata, ni ka fara nema mawa. Dan haka ba zan damu ba, hankali na a kwance. Murmushi dai malam yayi yana girgiza kai. Dada a zaune take kan sofa a bedroom ɗinta, wayar ta ce a hannunta, namba Abi take nema. Kakata, Aima ta kira sunanta wacce shigowar ta kenan. Yawwa, na ji daɗin shigowarki, zo ki kira min mahaifin na ji sun iso, ta faɗa tana miƙa Aima wayar. Amsar wayar Aima ta yi, kusa da Dadi ta zauna, namba Abi ta lalubo, dialing number ta yi tana fara ringing ta miƙa ma Daɗi. Amsa Daɗi ta yi ta kara wayar a kunne tun kafin Abin yayi picking ta fara magana. Daɗi bai ɗauka ba fa, Aima ta faɗa tana mata dariya. Oho, ai na yi tunanin ya ɗauka ne, Daɗi ta faɗa. Bai ɗauka ba. Picking Abi yayi, bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi sallamar Daɗi ta yi. Kun iso kuwa? Eh, tun ɗazuma. Masha Allah, kuna ina yanzu? Yanzu haka muna tare da iyalan Sadiq. Alhamdulillah, na ji daɗin jin haka. Yanzu yaushe za ku shigo Lagos ɗin, ko sai mun dawo? Sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Ina gaishe da Sadiq ɗin, zai ji insha Allah. Sallama suka yi. Daɗi, wai ina ne garin su Uncle Sadiq ɗin? Aima ta faɗa. Muhammad bai faɗa min ba. Allah sarki Uncle Sadiq, har na ƙosa na gan shi. Ba ke kaɗai ba, na so a ce nan suka fara zuwa. Haka ne, amma na san wata rana zai zo ai. To Allah ya sa. Abuja, ƙarfe 3 na yamma daidai jirgin su Antu Uwani ya sauka a Najeriya. Mansur da Faisal ne suka je ɗauko su da direba ɗaya. A part ɗin Inna su Antu Uwani suka yada zango, Momi kuma part ɗinta ta nufa. Sai bayan da suka huta mama ta aiko musu da abinci. Sai da rana ta yi sanyi tukun aka fara mai da yadda aka yi. Antu Uwani ta shiga ba Inna labarin kyan lefen da suka haɗa ma Fina, har bidiyo ta yi mata kafin kayan su iso ta jirgin ruwa. Uban kuɗin da suka kashe ma Fina abin ma ba gaskiya ba ne, lefe suka haɗa mata na ji da faɗa wanda ya fi gaba ɗaya na sauran kyau. Nasu Fatima ya yi kyau, su ma an kashe kuɗi, amma kwakwatar na Fina bai kai ba, har da furniture suka saya mata masu kyan gaske da tsada. Inna daɗi kamar ya kashe ta da Antu Uwani na nuna mata bidiyo da suka yi ma kayan ta, tana ba ta labarin bala'in da momi ta tada kan dole sai an rage kayan da aka sai ma Fina tunda ba ita kaɗai bace. Amma Antu Uwani ta balbale ta da masifa, wai bata san ciwon kanta ba. Yarta ta cikinta take mahassada. Maganar ta ɓata ma momi rai, amma sai ta yi kamar bata ji zafin abin da yasa kenan. Suna dawowa ta nufi part ɗinta ba tare da ta zauna ba. Uwar guda Inna ta buga tana faɗin, Allah ka nuna min ranar da zan ga wannan auren, yan bakin ciki sai dai su mutu. Wallahi kuwa mama, shi yasa ai na rufe Turai da faɗa. Kin yi min daidai, ai Turai har yau ta kasa gane kanta kwata-kwata, ba ta san ciwon kanta ba. Mama, ku daina cewa ba ta san ciwon kanta ba, kowace uwa za ta so ta ga yarta ta fita kowa, amma mama abin da kuke akan Fina yayi yawa. Rike haɓa Inna ce tana kallon Anta Halima da ta yi magana. Ke ma bakin cikin kike ma takwarata ko me? Allah ya tsare ni da yi ma ƴata bakin ciki, kawai dai ina son ku gane rashin adalcin yayi yawa. Finar nan ba ita kaɗai bace za ta yi aure ba, kuma ba ita kaɗai bace muke da alhakin haɗa ma lefe ba. To uwar iya yi aike sai ki zo ki adalcin, Inna ta faɗa tana dalla ma Anta Halima harara. Anti Uwani kawai tsaki ta yi. Allah ya baki haƙuri idan magana ta ta ɓata miki rai, amma ko da sauran ba a yi musu kamar nata ba, ai an yi ma Fatima, tunda dai rabi da kwatar kuɗin da aka kashe mallakin su ne ita da ƴan uwanta. To gorin ne ya motsa zaki fara mana gori kan dukiyar matacce ko? To ba za a yi mata kamar na Finan ba, ki duk abin da zaki. Wallahi Halima ki shiga hankalinki da ni kafin na yi maganinki. Tsam Anta Halima ta miƙe ta bar falon ba tare da ta sake cewa uffan ba. Da harara Inna da Anti Uwani suka raka ta. Tsaki Inna ta ja tana faɗin, Allah wadaran naka yi lalace. Da amin Anti Uwani ta amsa. Hirar suka ci gaba da yi, Anti Uwani na zuzuta kyan kayan lefen Fina, Inna kamar za ta zuba ruwa a ƙasa da sha dan daɗi. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi